Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Ya fi dare duhu kashi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Juyawa kawai ta tana cewa Husna, in kin gama sai ki dawo ɗaki. Har ta juya ta ji sansanyen muryar shi mai cike da nutsuwa ya ce, ji mana. Baki ta tura ta ce a ranta suka ce wata budurwa da ake shirin tarewa a titi. Jiyawa ta bayan ta gyara bakin da ta turo ta ce, na'am. Ya ce yana kallon ta kai tsaye wanda har tsigar jikinta take jin kallon. Ni dodo ne da ina zo kike guduwa? Bakin ta sake turowa tana cewa a ranta, ai ka fi dodon ma razanarwa. In ka so ka yi kirki, in ka so ka tafka tsiya ko ƙyagilanka. A fili kuma ta ce, a'a, kawai ina da abin da zan yi ne a cikin. Ya ce, okay, before then zan sha shayi. Kai ta gida mishi kan ta juya ta fice. Cookies ɗin ya ɗauɗe ya sa a baki yana mamaki yadda ta iya abubuwa haka masu daɗi. Cikin mintuna da basu fi 20 ba ta dawo da tire mai ɗauke da ƙaramin gilas tea. Tea flask da cups ɗin shi a jere a gefe. A gaban shi ta ajiye tana kallon yadda ya nisa a cikin cookies ɗin nata. A ran da ta ce, ko ta yi ba a yi wa mutum ba ya zage yana cinye wani abin mu. Kamar ko ya san me take cewa ya ce, da na mun kallon ba a gayyace ni ba, na ci. Lalan katin da ke ƙararren nan ne. Waka idanuwa ta a kan shi yana tsiyaye tea ɗin a cup bayan ya gama ya ɗago ya ce, yes. Ta langwaɓe ta ce, kai ta ce, oh ayya, in sake maka cookies ɗin? Ka bani in sake waya da su? Ba na jin daɗi yadda na kwana biyu ban ji su ba. Ya ce, no, ba na son wannan. Wani abu daban da ke so. Ta yi saurin cewa menene? Za ki dinga dafa min wannan tea ɗin kullum. Da sauri ta ce, eh na yadda. Murmushi ya saki wanda ya saka ta kusan shagala da kallon shi ya ce, wayan na sama, an mun haura zan baki. Tsallan murna ta tana cewa ta gode. Kallon da yake mata yasa ta nutsu ta juya ta wuce ciki don ba za ta iya zama a inuwa ɗaya da shi ba, san ba ta iya sakewa. Kamar yadda ya alkawari bayan sun hauro da Husna ya bata ta kai mata. Ta ji daɗi sosai amma ta ji haushi da ta duba ta ga ya goge hotunan da ta yi a wayan. Kuma da gayya ne tun daga na matar shi da nashi na ciki. Nata ne ya goge. A daren suka sha hira da Jadda har da su Fa'iza da Fa'azila sun gaisa saboda ta yi kewarsu. Mami ma sun jima suna waya kan ta ba Husna ma ta ishe ta da surutu. Bayan sun gama ta bata wayan ta maida mishi. Tun daga wannan rana kullum da safe da dare kamar ka'ida sai ta yi mishi tea ɗin nan. Yawanci tana samun shi ko a dining ko a falo ta ajiye mai. Sai da Fatima ta yi noticing kusan hauka ta saka mishi. Ai ba bata iya ba ne ba, bai ce yana so ba ne. Shi wa namijin duniya kai tsaye ce mata. Na hannun Fauza yake so ba nata ba, shi yasa bai tambaye ta ba. Ta yi kukan maganan nan, ƙudurinta da haushinta kan Fauziya kuma ya ƙaru. Duk da antinta ta yi fushi mai girma da ita, saboda abin da ta yi kwanaki ta ce ya so ya lalata musu aiki. Domin in ta bari Faizan ya fara tausaya wa Fauza, so zai iya shiga, kuma so ya shiga tabbas zai saka alamar tambaya akan son da yake yi mata ita. Ta dawo daga lecture tana hangowa suka ci karo, suka kusa cin karo da Fauza da ke shirin sauka da kayan tea ɗin shi da yanzu kenan ya gama sha. Take shirin sauka da shi tare da Fatima ta ce. Matsawa ta za ta bi gefe ta sake tare gefen tana kallon ta ce, Fauza, me kike nufi da mijina? Hakan ba za ta amsa ba sai kuma ta ce, me kuwa nake nufi? Last time da na bincika duniya sun shaida cewa matar Fauzan biyu ne. Ko kunnuwan ki sun toshe ne a sadda amsa kowa ke bayyana cewa an shafa fatiya. Fauza ta zama ta Faizan. Wani irin takaici ne ya zo wa Fatima wuya. Ke? Har kin kai mutum da zaki yi kirarin namiji kawai lalle irin Faizan zai soki? Sauran wasu ce fa, sauran shayi. Fauza ta faɗi tana sa mata hannu a lips ɗinta ta ce, wannan kuma tsakaninmu ne kin gane ko? So ki yi ta kanki, gwara ni ban bi hanyoyi masu yawa da haramci wurin mallakar shi ba. Ban kuma zo na ɓata hawaye na wurin kuka in ban same shi ba zan mutu. Daga hannu Fatima ta yi za ta mare ta, ta yi saurin tarewa. Wanda suka tare ɗin hannunta faɗuwa ya fashe ta tsitsa. Hannun Fatima ta cillar wanda ya saka ta losing balance ta tafi su tana kwala ƙara. Gazanar da ta yi yasa duk da bata faɗi ba kan cikinta ba, cikin ya ƙulle. Hajji ne ɓalle mata. Da sauri ya ƙaraso yana ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fara ta buɗe baki za ta mishi magana ya ɗauke ta da wani irin mari. Wanda ya saka ta yin baya, kafanta na dama ya sauka akan gilas ɗin da ya fashe a wurin.
Rutsa idanuwanta ta yi da ƙarfi tana jin zafafan maganganun da yake jifanta da su. Bata buɗe ido ba har ya sauka ya kama Fatima da ke kuka saboda baƙin ciki, don ta san wannan cikin kam sai wani ikon Allah. Suka fice daga gidan da hanzari. Idan ko Fatima ta rasa cikin, ta yi kuka har ta kamar ba gobe. Likitan ya tabbatar musu da cewa mahaifanta is weak already, shi sa abu kaɗan ya iya ɓarar da cikin. Haka ta saka shi a gaba ta yi ta kuka, wanda suka tausayinta kama zuciyar shi. Baba Furof ya kira ya sanar mai da ɓarin. Ko da ya tambaye ta yaya hakan ya faru, cewa ya haka Allah ya tsara. Wanda kai tsaye Fatima ta dakatar da kukan tana kallon shi ta ce, haka Allah ya tsara fa ka ce yaya? Ko kuma Fauza ce ta zuba min da shi? Kuma fa Fauza ce ta zuba min da shi. Biya sai Baba Furof ya ci, sai dai a yadda ta yi magana dole ya ci. Tambayar shi ya hakan ya faru, ta yaya Fauza ta zama mata da ciki? A gaban Jadda da Baba Alhaji yake amsa wayar, wanda da hankalinsu ya koma kan shi jin wani sabon zance. Ya ce, Baba, ban san me ya haɗa su ba, na fita daidai lokacin da Fauziyan ta hankaɗa hannunta, wanda suka kafafuwanta gocewa, kasancewa tsaye take a kan stair. Hakan yasa ta faɗi, amma bata faɗi kan cikin ba. Tsawata da ta yi ne ya saka cikin ɓarewa. Kuka mai ƙarfi ta saka tana cewa yana shirin baiwa Fauziya Fauza kariya bayan ya ganin ƙiri-ƙiri ita ce ta turo ta ta faɗi. Yadda take ta maganganu take nema ta wuce layi yasa Baba Faruk ya ce ya bata wayan, amma shi ma bata wani saurare shi ba saboda kuka da take ta yi. Allura kawai Faizan yasa aka mata, a take bacci ya ɗauke ta. Baba Faruk ya tambayi ina Fauza. Sai a lokacin marin da ya yi mata ya dawo mai. Limshe idanuwan shi yana ɗan sauke numfashi ya ce, tana gida baba. Baba ya ce, to ka tabbatar baka yanke hukunci cikin fushi ba. Ka zauna ka ji site da yadda komai ya faru. Abin da ya faru ya riga ya faru, fushi ko hatsaniya ba zai dawo da shi ba. In aka gama sulhunta gidan, sai ka haɗa da Fauziya ɗin. Ya ansa a ladabce. Baba Alhaji ya ce, ta yi wani abu kuma ko? Baba Faruk ya ce, ta yi, amma wani tsakaninsu ne. Ba za mu saka baki ba, saboda idan muka zama masu saka idanu da yawan magana akan rayuwar gidan shi, to lallai zuciyar shi za ta mace. Mu zuba idanu kawai gyara gidan shi da kanshi. Idan ba ya nemi mu shigan ba ne, ba wa amfanin shigar. Duk sun gamsu da hakan. Faruk mutum ne mai hangen nesa sosai. Sun fahimci dalilin shi na yin haka. Domin duk sauran yaran nashi ba idanu ke saka musu a gidajensu ba. Idan har ba sun zo gaban shi ba ne da matsala, so na me zai saka akan su Fauzan? A ta ɓangaren shi kuma ya ji mazauna zuciyar shi babu daɗi. Duk da bai ƙwallafa rai akan cikin ba, amma akwai zafi a ce ka rasa gudan jininka da kake fatan gani a duniya. Abin da kuma ya fi bashi haushi yadda sautin marin da ya yi mata ya kasa barin ƙwaƙwalwar shi, a kuma kan shi yake jin zafin hakan. Miƙewa yin nemi izinin tafiya, zuwa anjima zai dawo, su kula da ita sosai please. Dakta ya ce ba damuwa. Ba ma lallai ta tashi yanzu ba don allura zai jima yana aiki, saboda bata samu cikakken hutawa ruhi ba dama can. A hankali yake murza sitiyarin mota yana amsa wayar Jafar a kasalance. Yana faɗa rashin matar shi na asibitin ta yi miscarriage. Tausayin shi yasa Jafar ya ta bashi baki. Murmushi kawai yake yi don yana furta ba komai, haka Allah ya tsara. Bayan ya kashe bai fi mintuna 5 ba sai ga kiran Faisal, wanda shi kuma lakca ne a makarantar su Fatima. Shi ma cikin tausayawa domin a cikin abokanan su Faizan. Faizan ne kaɗai bai da yaro ko yarinya wacce za ta kai shekaru 7 saboda bai yi aure da wuri ba. Bayan ya yi auren ma ga wani matsala na ɓarewa ciki. Shi ma da nuna mishi haka Allah ya tsara. A raba gidan ya yi fakin ya sauka yana ƙarewa gidan kallo kamar sabo ne a idanuwan shi. Ƙofar mota kawai ya tura ya nufi ciki. A saman bene na ƙarshe ya tsaya yana kallon broken glass ɗin da ke zuba a wurin. Gaban shi ne ya faɗi ganin jini mai yawa da har ya soma bushewa a wurin. Da idanu ya bi ɗigo-ɗigon da jinin ya fi bi, sai ƙara kan ƙofar ta. Yana haurawa sun da ke zaune jigum ta tashi da zo wurin shi da gudu. Kamar za ta kuka ta ce, Uncle, na tashi bacci, na samu anti tana ta kuka. Da ƙarshe mata korin ta ce in zo in kalli MBC. Waye da ke ta? Shafa karin yarinya ya ce, babu, na san mata daina Husna, je ki kalli katun ɗin bari na duba ta. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin nata ya sanya kai ciki. Jinin ya ɗiga har gaban gadonta. Tana kwanciyar da ciki, ƙafar na daga ƙasa ɗauke da kwalba mai girma. Jini sai ɗiga yake har lokacin. Amma ita kan kuka kawai take yi. Ita kan ta rasa wannan kuka da take yi, domin tana da taurin zuciya. Ta rasa yadda aka yi abin da Faizan ya mata, ya yi mata zafi sosai da sosai.
Subhanallah, Fauziya. Ya ambata sunanta yana riƙe kafan. Zare kafan ta daga hannun shi ta maida gefe. Tana mai ci gaba da kukanta. Sake riƙe kafan ya ta sake zamewa. Gwiwar shi ɗaya ya saka kan gadon ya murgino ta. Tare da ɗaga ta zaune sai ta ƙara sautin kukanta. Cewa yake, ba ki da hankali ne? Za ki zauna jinin ki na ta ɗiga haka a ƙasa in ya ƙare fa. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, sai in mutu kowa ya huta tunda dama an tsane ni. Can magana ta ya tsaya jin ya sungume ta gaba ɗayanta. Ta yi hanzarin saka hannayenta ta zagaye wuyan shi gudun kar ta faɗi. Yana kallon tsakiyar idanuwanta da suka kumbura don kuka ya ce, kika sake cewa tak zan sake ki faɗi sai ki san ba a son ki hantsanin ki da kyau. Haushi magana ya bata kawai ta sake sakar mishi kuka. Idanun shi ya rintse kawai ya juya da ita a hannun shi suka nufi ƙofa. Baby ta so ki zo. Ya kira Husna da gudu ta bi su. Ita ce ta buɗe mishi ƙofa ya sanya Fauziyan. Ta shiga baya ita kuma ya zagaya ya shiga ya ja tare da ficewa daga gidan. Minti minti yake kallon ta suka isa asibitin bata bar kuka da take yi din ba. Nan din masu ɓatte zuwa ofis na Jafar. Husna na bin shi a baya akan gadon ofis din ya dire ta yana cewa, wash Allah, mutum kamar buhu. Da gwagwanin idanuwanta ta yi ta zabga mishi harara. Ya ware mata nashi gaba ɗaya alamun kike harara. Sai ta yi saurin mai da kanta ƙasa. Idanun shi na kan kumatunta. Da hannun shi ya kwanta har Jafar ya shigo daga rot. Subhanallah, kai ka miyo gidanka da alama ba a kuka kwa tashi. Garin yaya ta taka kwalba haka kuma kwa bar shi har kafar ya kumbura ba a zo asibiti ba Faizan. Yana ɗauke idanuwa daga kanta ya ce, bayan mun zo da Fatima ne ta taka sosai da kuma na koma na same ta hakan. Ya ce sannu amaryarmu. Kai kawai ta ɗaga mishi. Cikin sanyin muryar ta ce, ina yini? Ya amsa yana isuwa da kayan aikin shi wurin gadon. Sai da ya gama kallon kafar kan ya ce za a mata allura kan ya fara taɓa kafar. Nan fa idanuwan da suka raina fata. Duk bala'inta idan aka zo fagen allura tsoron shi take. Daga yadda reaction ɗinta ya nuna ya gane tana tsoron allurar. Har aka gama haɗawa ya matso yana cewa ta gyara. Idanuwan tana kan allurar, yayin da gogon kuma nashi ke kanta. Idanuwan tana da kyau a kowane yanayi. Girgiza kai ta muryar ta har yana rawa ta ce a cire haka ba sai an yi allura ba. A hankali ta ji shigar tattausan hannun shi cikin nata. Ɗayan kuma ya saka ya rungumo ta jikin shi. Fuskar ta binne ƙirjin shi. Har yana jin hushin numfashinta wanda a take gaba ɗaya tsigar jikin shi suka tashi. Har aka yi allurar dukkan su su farga ba sai da Jafar ya ce, Romeo and Juliet an gama, za ku iya dawowa ɗaukowa. Da sauri ya sake ta yana ɗan matsawa ya zabga Jafar rara, ita kuma ta dukar da kanta. An sha gumurzu kan aka cire kwalbar. Ta yi kuka sosai wanda sai da ya ja ƙasar shi bai kyauta ba. Bayan an gama ya ɗan harare ta ya ce, taɓararriya kawai. Bakin ta tura mishi ya kai hannu kamar zai ɗalle mata bakin. Ta yi saurin saka duka hannayenta biyu ta tare. Tana zare idanuwa wanda ya saka sakin murmushi yana girgiza kai. Shi duk labarinta da ake bashi bai ga ko ɗaya ba, banda sanyin hali da tsoro kamar farar kura. Fita suka yi da Jafar zuwa masallaci suka yi sallar magariba. Bayan sun dawo suka shiga wurin Fatima. Sun samu tafarka dukkaninsu biyu da ƙyar ta amsa musu gaisuwarsu. Babu wanda ya sake magana saboda ganin yanayinta. Sai bai zane ba ta umarnin tashi su wuce. Haka ta miƙe ya ce ta ja mota ta jira shi gashi nan zuwa. Ita kuwa tana zuwa motar ta buɗe bai ta shiga. A dole tana fushi da shi na goyon bayan Fauza da yayi. Yana isa ofis na Jafar ya samu mahabbacin wahala ya ɗauke ta. Haka ya sa hannu ya ɗauke ta. Ta gyara kanta kan kafaɗar shi ta ci gaba da baccinta. Husna ta biyo bayan su, Jafar da ya riko su. Ganin Fatima a baya sa hannu ya buɗe mai gaba ya sanya ta. Ashar Fatima ta lallaye ta buga. Da sauri ta sako ta ce, ya Faizan, wa me kake nufi da ni ne? Yana gyara Fauza ya ce, kamar ya kuma Fatima, duk magana da zamu yi yanzu ki bari mu je gida please. Ta ce, in bari mu je gida? Na rasa ciki na saboda wannan karuwar. Shut up Fatima. Ya daka mata tsawon da sai da Fauza ta tsorata tare da watsakewa daga baccin da ya cika mata idanu. Ita ma cikin kukan bakin ciki ta ce, ba zan yi shiru ba yaya, ba zan yi shiru kai ta zalunta ta ba. Ta ɓarar min da ciki baka ce mata komai ba. Asibitin ma ka zo ka ajiye ka tafiyar ka wurinta. Ni da ya kamata ka ɗauko kawo mota baka ɗauko ni ba. Ka je ka ɗauko ta a hannu saboda ta yi bacci. Ni ga diyar iska mara gata. To alhamdulillah na gode wa Allah da baka same ni a watsa kamar ƙofar tasi.
Mari yake shirin sauke mata saboda yadda ran shi ke tafarfasa. Jafar ya sauran riƙe shi. Ita dai Fauza bata ko motsa ba banda idanuwa da take bin su da shi. Saboda yadda idanun Fatima ya rufe ba ta yi shiru ta ce, "Ka bar shi ya mare ni Jafar. Ya mare tunda ni ce karamar dangar shi mai daɗin hawa. Ba sai ka mare ni zaka nuna a duniya cewa ni din ba jinin ka bace? Ba sai ka mare ni zan san cewa kana fifita waccan karuwar ƴar shaye." Marin da bata sha ɗazun ba, shi ta sha yanzu. Sai da ta kusa kaiwa ƙasa. Hannun da ya nuna ta da shi ne har yana rawa ya ce, "Ki kiyaye ni Fatima, ki kiyaye ganin ɓacin raina, kuma ki rufe min baki shiga mota na mu tafi." Jafar ya ce, "Haba Faizan, idan ta rasa hankalinta tana faɗar abubuwan da ba su dace ba, kai bai kamata ka biye mata ba. Ka iya fawa zuciyarka ruwan sanyi har ita da sauko, kan ka nuna mata rashin kyautawa abin da ta yi ɗin. Zafin kishi ne kawai ke ɗawainiya da ita. Da kuma na rashi da ta yi, ka san dole dai sai ta fi ka zafin haka." Kallon shi Faizan ya ce, "Zafin kishi? Ina zafin kishin ne sai aka ce a yi rashin hankali?" Juyawa ya kanta ya ce, "I can tolerate anything, but don't you dare cross our boundaries. Ki wuce ki shiga mota mu tafi. I want to repeat myself." Yana kaiwa ne ya buɗe mota ya saka Husna da ta fara kuka. Kai ya juya ga Jafar ya ce, "Za mu yi magana." Daga aka yi zagaye ya shiga motar ya tayar. Idanuwan shi na zuba kan hanya. Sai da ya kamar minti 3 da tayarwa har yana shirin jan motar ya yi gaba. Kan Fatima da ke kuka ta shiga. Ita da Fauzu sannu bata ce musu ba. Ya tsaya restaurant ya musu take away kan suka nufi ƙofar suka nufi gida. Yanzu nan ma zagayawa ya buɗe ya ɗauke ta. Ko Fatima bai kalla ba ya nufi ciki. Akan gadonta ya ajiye ta har ya juya zai fice. Ta yi saurin riƙe hannun shi. Wanda dukkaninsu sai da suka ji har cikin ƙashinsu. Fuskar shi ya juyo ya kalle ta cikin sanyin murya ta ce, "I'm sorry, ba san hakan zai faru ba. Da ban biye mata ba, please ka yi haƙuri." Ta ƙara shi tana dugar da kanta ƙasa. Zama yana ɗan murza hannunta da ke cikin nashi. Ɗayan kuma ya ɗaura akan kumatunta da har yanzu yake kumburi. Ya ɗan shafa dukkan su suka lumshe ido. Wani sanyi ya ji a ran shi wanda bai sana menene ba. Ɗago idanuwan ta ta kalle shi da su daidai shi ma ya buɗe nashi da ke lumshe. Can ƙasan makoshi ya ce, "It is not your fault. Haka Allah ya tsara, cikin ba mai zama ba ne. Amma me ya haɗa ku?" Tiryan tiryan ta bashi labarin abin da ya faru ba ta ɓoye komai ba. Yadda suke kallon juna cikin idanu, kuma ta bashi labarin ba ruwan murya ko wani kame-kame. Izan cewa babu ƙarya a cikin labarin nata. Murmushi kawai ya saki da nufin tsokanar ta ya ce, "Iye, ashe gurguwa." Kunnuwanta na ji da kyau tunda ta ji sanda lasfika ke sanar da cewa ita ɗin ta zama matar Faizan. Da sauri ta zare hannuwanta tare da kare fuskan tana murmushi. Shi ma ya murmusa ya ce, "Haba ƴar gurguwa, kunya kuma?" Baki ta turo tana cewa, "Allah ni ba gurguwa ba ce." Yana miƙewa tsaye ce, "To Ladi Cogal." Iwo ta suke tana kukan shagwaba ya fice a bishi yana dariyar shagwabar tata. Sai bayan ya fita ta saki murmushi, ashe ya Faizan haka yake? Abincin da ya sayo ya koma ya ɗauko a plate ya juye take away biyu da ruwa. Ya sa akan tire ya ɗauka ya kai Fauza ɗin. Yanzu kan bai ce mata komai ba. Ya ajiye mata ya baiwa wasu nata kan ya juya ya fita. Na Fatima ya ɗauka ya nufi ɗakinta da abin da ta yi mishi ɗin amma bai fasa zuwa ba. Tana zaune tana kuka ya shiga ɗakin. Abincin ya juya ya ajiye mata kan ya juya shi ma ya ce ya ci nashi. An riga an yi iso. Ɗakin shi kawai ya shiga ya watsa ruwa ya sallah. Bayan ya idan ya miƙe ya je duba maganin Fauza ya nufi ɗakinta da shi. Samu ya tana sallah daga zaune. Toilet ɗinta ya shiga yana bai ba tsaftarta. Don bayinta ba za ka ci ana amfani da shi ba. Ya samu roba ya tare ruwan zafi ya samu tawul ya fito. Husna ta yi bacci ya ɗauke ta ya ɗaura ta kan gado. Ya saya mata kaya daidai lokacin ita kuma ta idan. Da taimakon shi ta koma bakin gado. Ya jinye stol ya zauna tare da ɗaukan kafin ya ɗaura kan cinyar shi. Ruwan da zafi sosai. Haka ita danna mata tana raki tana rufe hannu. Da muzurai da komai aka gama dannan. Ya ba ta magani ta sha ya ce, "Dube ta." Baki ta turo kayan bacci ya ce ya ɗauko mata ya ajiye mata gefenta. Kai ya dube ta ya ce, "Akwai wani abu kuma?" Kai ta girgiza ya ce, "Tamsai da safe, Allah ya ƙara sauƙi." Ta ce, "Thank you." Ya juya ya fice, ta bi shi da kallo har ya maida mata da ƙofar ya rufe. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan.
Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba, kafin nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.